To madalla jama'a masu sauraron mu, barkanmu da haka. Ya azumin wata Ramadana, da fatan kowa na kalau. Yanzu ga ci gaban tafiyar labarin Jina matar aljan. Sun ne kai ya Lasaini yi alamar yana tunani. Lasaini, Sara tana son wannan mutumin sosai ta yanda a lokaci ɗaya a nuna mata wani aibu nashi ba za ta yarda ba. Wani lokacin soyayya tana hana muwa ganin aibin masoyi. Kadan yi tunanin a ce ya kai ne ita na wani ɗan lokaci ya kaji. Tana cutuwa da irin rashin ko in kula da yake yi mata, wanda har ta kasa ɓoye hakan. Ba ta da iyaye, ba ta da 'ya'ya, kai ne komai nata a halin yanzu. Har zuwa wanne lokaci ya zaka bar cutar da ita? Har zuwa wanne lokaci ya zaka dawo yayanta na da? 'Yar uwarka ce fa, kuma wajibinka ne ya ka kula da ita. Shiru Jina ta yi, sannan ta miƙe da niyyar tafiya. Ita ma tana jin ta yi gangancin na faɗa ma mutumin da ya girme mata irin waɗannan maganganun, amma kuma ta san gaskiya ta faɗa. Jina, kiran sunan ta yayi, ta jiyo tana fuskantar sa. Wai nace shekarunki nawa? Idanu ta fiddowa tana mamakin ga me ya kawo kuma wannan tambayar. Kawai na ji kamar mahaifiyata ce a gabana. Ba tare da ta bashi amsa ba ta juya tana murmushi. Cikin zuciyarta ta ce, ashe dai maganganuna sun yi tasiri a cikin ɗan ƙaramin kanshi. Ai kuwa safiyar ranar Laseni ya je har gun ƙanwarsa ya nemi gafararta. Sara kasa gaskata hakan ta yi, dan ranar ta sha kuka, ta yi ta yi wa Jina buhu-buhun godiya. Gashi ya ta sanadinta ta shirya rashin jituwar da ke tsakanin 'yan uwa. Fita Jina ta yi ta bar su, ta nufi ya bakin kogi, rage ya kayan jikinta ta yi ta fada cikin kogin. A can ta an ce, kenki ya ƙara fitowa da kika yi kitso. Sauri ta yi ta fito ta sanya kayanta, sanin ta gane mai muryar. Sarkin Naci, ta faɗa ƙasa da murya. Sunana dai Dauda, ba Sarkin Naci ba, ya faɗa yana mai ya nuna mata alamar ya ji abin da ta faɗa. Kunya ce ta kama ta. A'a, ai da kin ci gaba da wankanki ki yi kamar bana wajen, ya faɗa ganin ta juya za ta tafi. A'a, dama na ƙare. To dan Allah karki tafi, daman yau a tsawon kwanaki kenan ga nake ta son ganin ki. Ni kuma? Eh, saboda me? Ai na faɗa miki ya kin riga ya kin faɗa ko mata. Ni kuma ai na faɗa maka ban san me kake nufi da hakan ba. Zo ki zauna dan Allah sai na faɗa miki ma'anar hakan. Haka dai ya ta haƙura ganin magiyar da yake ta yi mata. Zaunawa suka yi a bisa kan dutse. To ina sauraron ka, cikin wata marainiyar murya ya fara faɗin. Jina, tun lokacin dakatar da shi ta ce, Dauda, ba fa waƙa na ce ya kai min ba. Jina, bana ganin komai a duk lokacin da na ganki, bana tunanin komai a duk lokacin da nake tunanin ki. Ni fa ban gane komai ba a cikin wannan waƙen naka, kai min gwari-gwari. A taƙaice kin faɗa ko mata ne. Oh Allah, wai Dauda, wannan kalamin naka ba fahimtar shi nake ba. Ya haƙuri to, ai gaba ni Jina, da Hausa. Ina son ki Jina, ina matuƙar ƙaunar ki, kuma ina son ki kasance matata. Tuni ta daɗe da harbo jirgin shi, kawai dai tana so ta ji daga bakin shi ne, sai dai ba ta so ya ji ba daɗi, dan ta san amsar da za ta bashi ba za ta yi masa daɗi ba. Ita ma tana son ga Dauda, gashi haɗaɗɗe, sai dai ta bashi zuciyarta wannan ba mai yiwuwa ba ne. Shiru dukkan su suka yi kafin ga ita ta miƙe da niyyar tafiya gida. Jiri ne ya ɗebe ta ta koma ta zauna. Bana jin daɗi Dauda, ta faɗa tana dafe kai. Sannu, me yake damun ki? Tashi mu je ya daga raka ki gida. Miƙewa ta ya yana mata sannu, suka kama hanyar gida. Sai dai ba wanda yake yi wa wani magana har suka ƙaraso ƙofar gida. Yawa ya isa nan, Dauda za ka iya tafiya, na gode, ta faɗa tana riƙe da kanta. Kin tabbata? Ya tambaye ta da alamar damuwa a fuskar shi. Eh, kar ka damu, na gode. Ta juya da niyyar shiga gida, ya kira sunanta, Jina. Waiwaiwa ta yi ya ce, ina jiran amsar ki. Bai jira shin ko me za ta ce ba ya juya ya tafi. Jina tarar da Sara ta yi ita kaɗai a cikin ɗaki. Sara ta damu ganin halin da Jina take ciki. Kwantar da ita Sara ta yi ta ƙura mata ido kafin ta ce, Jina, amma kwanan nan kina jin tashin zuciya ko? Eh, ina jin haka, don wani lokacin sai na ji kamar na yi amai. Tunda kika zo gidan nan ko kin taɓa ganin al'adar ki? A'a, ban taɓa ba. Inna lillahi, Jina, kar da ciki ke gare ki. Babi na huɗu. Asabar fari na yi, Sara da Jina suka fito da shirin zuwa asibitin da ke ƙauyen. Suna fitowa suka ga Safiya ce ya matar Lasaini kaɗai ya ta tashi, sauran a har yanzu bacci suke. Bakin murhu take tana ƙoƙarin kunna wutar ɗumama tuwon karin kumallo. Mata arango Safiya, ina kwana Safiya? Sara da Jina ne ya suka gaishe ta da yaren Zabarmanci.
Ko kuma dai na ce Sara, dan Jina tana cikin tashi hankalin da magana ma wahala take mata. Samai dai no, matani kani bani? Lafiya lau, an tashi lafiya. Safiya ta amsa masa gaisuwar. Samai dai no wallahi, lafiya lau wallahi, Sara ta faɗa kafin ta ce, Jina suka ma in ga gahamu kani, ai goga gum loktor kwara, Jina ba ta jin daɗi ya shine zan kai ta asibiti. Ayya, yar koyamadiya a sai makonda aran bani. Ayya, Allah ko da su gi sai kun dawo. Amin na kalatonton. Amin, sai mun dawo. Hanyar asibiti suka ɗauka. Jina har yanzu shiru, babu alamar magana, duk tsoro da fargaba sun mamaye ta. Bayan yar doguwar tafiyar da suka yi ne suka karaso asibitin. Ba wata babbar asibiti bace ya kasancewar ƙauyuka irin Mambila sun fi ganewa irin maganin gargajiya akan na Bature. Bayan sun je sun ciri ya tikitin ganin dokta, kusa da Jina Sara ta zauna, ita kuma sai ta ɗora kanta a bisa kafafun Sara. Hankalin Jina a matuƙar tashe yake. Tun jiya da Sara ta tambaye ta ko ciki ne da ita, lalle idan ya tabbata ciki ne da ita ta shiga uku, dan bata san waye uban yaron ba. Shin ta yaya ta samu cikin a kuma wanda lokaci ne hakan ta faru? Addu'a ta ci gaba da yi, Allah ya sa ba ciki ba ne, duk da ta san yanayinta yana nuna mai alamar mai ciki ne. Juyar da kanta ta yi jin hawaye na son zubo mata. Hankalinta ne ya yi kan maganganun wata mata da ba za ta wuce shekaru 50 ba, da wata matashiyar budurwa da ba za ta wuce shekaru 17 ba da ke duke tana rizgar kuka. Me kike so na faɗa ma ubanki? Kin bani kunya nana. Wallahi mama ki yarda da ni, babu abin da na yi. A to nudugun dai far mage. A kina nufin a ruwa kika shashi ko me? Kin bani kunya nana. Yanzu da wani ido zan kalli mutanen ga ƙauyen nan? Shikenan in kin sha mutanen ƙauyen sun zage ni su ce na sake ki ya kin je kin yi ciki. To sai ki sani ya inda dare ya miki, dan yau kam ba dai a gidana ba, ni kin ga tafiya ta. Juyawa matar ta yi ta tafi cike da damuwa, ta bar yarinyar da durƙushe tana kuka, mutane sai kallon ta suke amma ita ko a jikinta. Bari na je na samo mana abin kari, cewar Sara tana miƙewa. Gyaɗa mata kai kawai Jina ta yi. Bayan tafiyar Sara, Jina matsawa kusa da yarinyar ta yi da ke kuka. Ya shiru, ki daina kuka, kar ki sawa kanki wani ciwon. Jina ta faɗa a cikin sigar lallashi ba tare da ta dago kai ta ga mai lallashin ta ba, ta fara ba Jina labarin abin da ya faru. Haka na kasancewa ga kowa, idan muna cikin damuwa mukan sowa mu bayyana wa wani ita, ko da ba zai mana maganin ta ba, kawai dai hakan zai sanya ji damuwar ta ragu. Na rantse da Allah ban yi komai ba, ni ban ma taɓa sanin yaya gaban namiji yake ba, in dai ba na yaro ƙarami ba, ni ko saurayi ban da shi. Ba abin da na sani ya in ba karatu ba. Ba a nan ƙauyen nake ba, ina karatu ne a Niamey, babban birnin ƙasar Nijar. Na zo na hutu ne, gashi yanzu wai ni ce da ciki, to waye mun shi? Yanda take ba da labarin a dainayinta zai tabbatar maka da ita iya gaskiyarta take faɗa. Hakan ya zama ruwan dare a ƙauyuka, ba dama yarinya ta zo daga birni, abin na kamar maita. Haka saurayi zai je ma yarinya da sigar yana son ta, daga nan zai yaudare ta ya mata ciki, in ma da saninta ko kuma ya mata asiri ko kuma ya zuba mata wani abu a abin sha ta sha, daga nan ya guduwa ya barta da taraddadi. Shikenan fa rayuwar yarinya ta lalace. Haka zaka ga wasu sun zama karuwai, wasu su kashe kansu, wasu kuma ana samun maza masu tawakkaliya da dogon ilimi su aure su. Allah kyauta. Hankalin Jina ƙara tashi yayi jin labarin yarinyar, gashi yana kamanceceniya da nata, sai dai ita tana ganin Sara bata kore ta ba ne, ganin ba a tabbatar da nata cikin ba. Lokacin da layi ya zo kanta, lokacin yarinyar mai kuka ta tafi, Sara ta dawowa har sun karya. Wani bugawa zuciyar Jina ke yi da sauri da sauri, dan da tafiyar hawainiya ta shiga ofishin dokta. Yana zaune yana duba waɗansu takardu ba tare da ya ɗago kai ba, ya musu izini da za su zauna tare da cewa, ku dan jira abokin aiki na ya zo ya duba mara lafiyar. Gana har lokaci ya ɗan ja abokin aikin nasa bai zo ba, ya ɗago kai ya ce, tunda har yanzu bai zo ba, bari na duba ku. Yanzu faɗa min me ke damun ki, ya faɗi yana kallon agogo. Sara ta ce, kwanan da ni take fama da zazzaɓi da tashin zuciya, shine muke son ganin ko komi, ya tambaye su. Ina son sanin ina da ciki ko a'a, Jina ta faɗi da ita ta matso ta ji wani hali take ciki. Bayan 'yan gwaje-gwaje da dokta ya yi, ya tabbatar musu da Jina tana da ciki. Dokta ya ba su shawarar suna iya sake zuwa wani wajen a yi musu wa gwaji don ƙara tabbatarwa. Sai dai ita Jina ba ta da wannan ra'ayin. Fita ta yi daga asibitin da ɗan gudunta, Sara ta bi ta a baya, sai dai Sara ba ta yi nasarar cin mata ba sai da suka kai gida. Kalle nan Jina, Sara ta faɗa, cusa kanta ta yi a cikin katifa tana kuka.
Ba wai tana kuka ba ne idan tana da ciki, a'a, tunawa ne ta yi matar nan ta ɗaza asibiti da ke hantar ‘yarta don ta yi ciki. Gani take yi ita ma haka Sara za ta yi mata, ta san ita ma haka mutanen garin za su rinƙa nunanta suna zaginta. Ki daina kuka Jina, na san ke ba irin waɗannan yaran ba ne masu kai kansu ga maza. Kina da tabbacin haka Sara? Idan ba saboda hakan ne aka kore ni daga gida? Jina ta faɗa tana fito da kanta daga cikin katifa. Me kike cewa haka? Kika sani ko kina da aure ne? Ki duba fa samari nawa suka zo neman aure na, ai ba wanda aka taɓa faɗa wa ina da aure. To yanzu kina tunanin akwai wanda zai yarda idan aka ce ya na taɓa aure ko ina da auren? Yanzu wani kallo kike tunanin za su yi maki yake da kika bani mafaka? Ina ga zan yi tafiya ta kawai kafin mutanen ƙauyen nan su gane har na ja miki abin kunya. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Eh, na sani dole za su yi ta faɗa dan kina ƙarƙashin kulawa ta ne, kuma hakan ba zai yi min daɗi ba, amma hakan kashe ni zai yi? Ko kwantar da ni zai yi ya rashin lafiya? A'a, ba fa abin da zai same ni, da haka ki daina wannan kukan, ki nutsuwa mai tunanin samun mafita. Miƙewa Jina ta tana goge fuskarta ta ce za ta je bakin kogi. Sara bata hana ta ba, dan tana ganin watakila hakan zai rage wa Jinar damuwa. Da zuwan ta bakin kogi ta zauna ta haɗe kai da gwiwa, zuwa can ta shi kamar ana kallanta. Juyawa ta yi ta ga Dauda ne, ƙarasu waye ya zauna gefenta. Ya kike? Lafiya lau, ta ba shi amsa a taƙaice. Anya dai, ya faɗa yana ƙare mata kallo don ya hangi damuwa a tattare da ita. Na faɗa maka lafiya nake, ta faɗa a ɗan tsawace. Duk da hakan bai haƙura ba, ya ƙara tambayar ta, faɗa min me yake damun ki dan Allah? Kaga ko na faɗa maka babu abin da zaka iya yi a kai, kuma wai wani sani ne na yi maka da har zan faɗa maka damuwata? Da haka ka rabu da ni. Duk waɗannan maganganun da ta faɗa mashi ba su hana shi yin dariya ba. Abin dariya ma ya baka kenan? Da Allah ka rabu da ni, fushi baya miki kyau, kanki ya sai ya koma wani kala abin dariya. Ya faɗa yana dariya, ganin so yake yi ya ƙara ɓata mata rai ya sanya ta miƙe da niyyar tafiya. Da sauri ya ce, ya haƙuri ki dawo ki zauna don Allah, duk da ban san me yake damun ki ba, amma na damu ganin ki cikin wannan hali. Dawowa ta yi ta zauna, sannan ta bashi haƙuri akan ɗaga masa murya da ta yi ɗazun, ya nuna mata ba komai. Cewa ya ta faɗa masa abin da ke damunta, amma ta ƙi. Roƙon ta yi akan sai ta faɗa mashi ganin nacin da yake mata, kuma ita kanta ta ji tana son ta bashi labarinta. Dan a 'yan kwanakin da suka yi a tariya ta fahimci Dauda mutum ne mai tausayi da kuma barkwanci, sai dai tana tsoron idan ya ji tana da ciki ya kasa fahimtar ta. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar ta faɗa masa ta yi. Bayan ta gama bashi labarin sai ya ce, yanzu kina nufin babu wani abu da kike iya tunawa na rayuwarki ta baya? Eh, abin da kawai nake tunawa ranar da na buɗe ido na ganna a wannan ƙauyen sai sunana, kuma babban tashin hankalin shine ina jin ki meye? Ina da ciki. Da sauri Dauda ya miƙe cikin tashin hankali ya ce, ciki? Sun ne kai ya Jina ta yi tana hawaye sannan ta ce, wallahi ban san ya aka yi hakan ta faru ba, ina da aure ne ko kuwa ban sani ba, na san mutane za su ta yi min kallon yar iska, ita kuma Sara sai ta nuna ta, na jinyo mata abin kunya. Haɗa kai da gwiwa ta yi ta ci gaba da rera kuka. Shi kuwa Dauda a lokacin Safa da Marwa ya fara yi, wato ya je ya dawo a wurin kafin ya ce, ni na san yadda za a yi. Da sauri Jina ta ɗago ta ce, ta yaya? Abu mai sauƙi, na aure ki, kin ga mutane ya za su yi tunanin ɗan nawa ne. Duk da hawayen da ke fuskar Jina hakan bai hana ta kyalkyala dariya ba. Tana yi tana cewa, daman na daɗe ina wannan tunanin, ba isasshiyar lafiya ke gare ka ba. Ya ce, Allah da gaske nake Jina, gaskiya baka da hankali, ni kaga tafiya ta. Ki dakata Jina, Allah da gaske nake, hakan ita kaɗai ce mafita. Kaga ba mu san juna ba ka ce kana so na, haka ka ci gaba da bibiya ta tun daga ranar da wannan abin ya faru. A duk lokacin da na zo cikin jeji ya ko bakin kogi sai na tarar da kai. Yanzu kuma na ce maka ina da ciki ya ba tare da na san ta yaya na same shi ba, kai ka ce za ka aure ni. Faɗa min wani mai hankali ya zai yi irin wannan? Kina da gaskiya Jina, amma kin manta da cewa idan mutum ya kamu da soyayya zaucewa yake yi, saboda daga ranar ba kwalwa bace ya ke jagorantarsa zuciya. Jina, a ɗauka na amince, idan na amince aka je ina da aure kuma na tuna komai, to daga ranar babu aurenmu, na amince zan barke ki tafi, in ji Dauda. Ni fa ba na son ka Dauda. Duk da ya ji maganar tata kamar sabkar arado, hakan bai hana shi ya cijewa ya dariya ba.
To masu saurare, nan zamu dakata sai a shiri na gaba ku ji ci gaban labarin.